Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. Sanda Dadi ya dawo, Mami ta yi masa bayanin dawo da kayan da su Ummu suka yi, ya nuna bacin ransa sosai akan me yasa su Ummu suka dawo da akwatunan. Nan ya dinga yi wa Momi faɗa akan me yasa ta karɓa. Haka ya kira Abu ya nuna masa rashin jin daɗin dawo da kayan da aka yi, sai da Abu ya dinga bashi haƙuri tukunna, kana Dadi ya haƙura. Yaya Faruk ma da Mami ta faɗa masa dawo da akwatunan da su Ummu suka yi, ya nuna ɓacin ransa sosai, dan shi a ganin sa tunda ya haƙura da ni zai iya haƙura da abin da ya yi min. Dr. Sadiq suna ta shirye-shiryen biki, kasancewar shi ne wanda za a fara aurarwa a gidansu. Kuɗi kawai ake kashewa tunda akwai wadatar 'ya'yan banki. Gidansu Sadiq sun kawo akwatuna na gani na faɗa. Daga gani an kashe kuɗi wajen haɗa akwatunan. Kasancewar gidanmu an riga da an gama shirye-shiryenmu tun kafin bikin ya koma kan doctor, ƙarashe ne kawai ya rage. Dr. Sadiq ya zo ya bani kuɗin da zan yi hidimar biki da katunan da zan raba wa ƙawayena. Halima na kira na bata katunan akan ta raba ma wanda ya dace. Ita ma sai da ta yi min ƙorafin tafiyar da na yi. Na kira Aisha na faɗa mata zancen bikin da ranar, ta tabbatar min da cewa za ta zo. Na so na je gidan sa Anisa mu tattauna akan bikin, amma na san ko a kaina aka saukar da rashin kunya ba zan iya zuwa gidan sa Anisa da wannan maganar ba. Saboda haka na tura mata text akan idan ta samu lokaci ta zo. Yaya Faruk ya kira Anisa ya yi mata faɗa akan shariyar da take wa Yaya Khalil. Ya nuna mata cewa laifin wani baya shafar wani. Sannan ya ƙara faɗa mata cewa in ma dan shi take yi to ta daina, dan shi Yaya Khalil bai masa komai ba. Ya ƙara nusar da ita halayen Yaya Khalil na gari. Haka yasa Anisa ta yi nadamar abin da ta aikata wa Yaya Khalil. Duk da ɓacin rai da kuma damuwa da halin ɗan uwanta ke ciki shine yasa ta yin hakan. Ta yi wa Yaya Faruk alkawarin cewa idan Yaya Khalil ya zo za ta kula shi, za kuma ta ba shi haƙuri akan abin da ta yi masa. Yaya Faruk ya ji daɗin wannan bayani na Anisa. Yau biki ya rage saura sati ɗaya kacal, Yaya Faruk ne a ɗakinsa yana tunanin da ya fara zamar masa jiki. Duk yadda yake iya ƙoƙarinsa na ganin ya daina tunani, amma hakan ya gagare shi. Idan ya tuna ba shi zan aura ba, hakan na ƙara sa sha damuwa. Yanzu yana ji yana gani zan auri wanda nake so, bayan shi ne ya fi cancanta da na so. Ganin yadda ya daɗe yana ɗawainiya da sona, wanda su ne tunanin da ke addabar zuciyar Yaya Faruk. Wani abu ne ya tsaya masa a ƙirjinsa, daga nan sai ya ji ƙirjin nasa ya fara yi masa ciwo. Tun yana daurewa har ya fi ƙarfinsa ya fara ƙarewa. Haka ya kasance cikin wannan hali ba tare da wani ya san halin da yake ciki ba. Anisa ce ta shigo da food flask ɗin abinci a hannunta. Ganin halin da Yaya Faruk ke ciki yasa ta saki flask ɗin abincin ya watse, yayin da ta fita da gudu ta koma ɓangaren su Dadi. Cikin kuka Anisa ta faɗa wa su Dadi halin da Yaya Faruk ke ciki, gaba ɗaya suka koma ɗakin. Ganin halin da Yaya Faruk ke ciki yasa Dadi ya kira family doctor ɗinsu. Bayan ya ɗauka ne ya faɗa masa halin da Yaya Faruk ke ciki, umarta su yayi da su kawo shi asibiti saboda yanzu yana duba marasa lafiya ba zai samu zuwa ba. Haka aka ɗauki Yaya Faruk aka tafi da shi asibitin da suke ganin likita. Suna zuwa kuwa aka yi admitting ɗinsa a wani special room. Doctor ne ya zo ya gwada BP ɗinsa, inda ya ga ya hau sosai akan san da ya zo gida ya duba shi. Ya gano da babu abin da ke damun Faruk face damuwa da tunani wanda ya sa wa kansa. Kuma hakan zai iya sawa ya kamu da ciwon zuciya. Bayan ya gama gwaje-gwajensa ne ya kalli Dadi ya ce, "Alhaji, kamar yadda na faɗa muku ne a baya, Faruk ya sa damuwa da tunani a ransa, wanda hakan ya sa ya kamu da hawan jini. Yanzu a gwajin da na yi masa BP ɗinsa ya yi high a kan sanda na zo na duba shi a gida. Idan har ya ci gaba da wannan tunanin nasa, to zai iya kamuwa da ciwon zuciya. Ya kamata a kiyaye abin da zai sa shi damuwa da kuma tunani. Insha Allahu zan ɗaura shi akan magunguna." Jin wannan bayanin na doctor ya sa jikin su Dadi ya ƙara yin sanyi da halin da Yaya Faruk ke ciki. Sun san da wannan ciwon da yake fama da shi duk a sanadina ne. Dadi cikin dauriya ya kalli doctor ɗin ya ce, "Insha Allahu za mu dinga kiyayewa, mun gode doctor." Hannu ya miƙa masa suka yi musabaha, kana ya musu sallama ya fita daga ɗakin. Momi kuwa ƙara jin haushi na ne ya ƙara a zuciyarta. Ta san ni ce silar faɗawar Yaya Faruk cikin wannan hali da yake ciki. Ta sa a ranta cewa za ta taya Yaya Faruk addu'a akan Allah ya kawo masa sauƙi da mafita a cikin halin da yake ciki. Allah kuma ya canja masa da abin da ya fi zama alkhairi a gare shi, ya canja masa da wadda ta fi ni. A yanzu yadda take ganin na zaɓi Dr. Sadiq akan Yaya Faruk, ko da a ce na amince da auren Yaya Faruk, ita ba za ta yarda ba. Ba za ta yarda ɗanta ya dinga shiga wani hali akan mace ba.
Dadi ma na cikin damuwa akan halin da Yaya Faruk ke ciki. Ya san duk abin da ya samu bawa dama rubutacce ne daga wajen Ubangiji. Don haka zai dinga yi wa Yaya Faruk addu'a akan Allah ya bashi wacce za ta so shi tsakani da Allah, shi ma ya so ta. Dadi ne ya kira Abu ya faɗa masa rashin lafiyar Yaya Faruk. Cikin tashin hankali Abu ya sanar da Sajiya da Ummu halin da Yaya Faruk ke ciki. Haka Abba ya ɗauke su ya kai su asibitin. Ko da suka je asibitin, kuka Hajiyar Wagini ta ci gaba da yi, sai da aka ce mata likita ya ce baya son hayaniya sannan ta daina kuka. Babu abin da take masa sai addu'ar Allah ya bashi lafiya. Sai da Yaya Faruk ya farka suka yi masa ya jiki, kana Abba da Ummu suka dawo gida, saboda Hajiyar Wagini ta ce ita babu inda za ta je. Ni kai na san da na ji labarin ciwon Yaya Faruk sai da jikina yayi sanyi. Na san duk a dalili na ne yake wannan rashin lafiyar. Ni kaina ba zan so ta dalili na Yaya Faruk ya dinga shiga wannan tashin hankali ba. Hakan yasa ni ma na shiga cikin damuwa. Ji nai ina son na je na ga halin da Yaya Faruk ɗin yake ciki. Washe gari ne wa Abu magana akan in za su koma asibiti zan bi su. Da farko Abu cewa yayi ba za ni ba, zuwan me zan yi tunda ni na ja masa halin da yake ciki, ko so nake na je na ƙara yi masa wani ciwon? Menene amfanin zuwan nawa asibiti? Har na cire ran zuwa asibitin tunda Abba ya ce ba za ni ba, sai gashi da za su tafi Abba ya sa Ummu ta kira ni. Sanda muka je asibiti, su Momi da Dadi ne da sa Anisa da Hajiyar Wagini ke cikin ɗakin da aka kwantar da Yaya Faruk. Ni kaina Yaya Faruk ya bani tausayi, ganin yadda ya canja lokaci guda, daga gani yana jin jiki. Dadi na gaisar, sannan na gaisar da Momi da Hajiyan Wagini tare da tambayar su yaya jikin Faruk. Dadi ne kawai ya amsa min da fara'a a fuskarsa. Momi kuwa babu yabo babu fallasa ta amsa min, kana ta ɗaure fuskarta. Hajiyar Wagini kuwa watsa min harara ta yi, kana ta ce, "Uban me kika zo yi? Duk wannan halin da ya shiga ai saboda ke ne. Amma da yake rashin kunya ga baki ɗaya kin bata baya. Har kika iya tako kafarki da sunan kin zo duba shi ko?" Sun koyar da kaina na yi sanda Hajiyar Wagini ta fara yi min faɗa, raina na min ƙuna na yadda a yanzu Hajiyar Wagini take kyarata. Dadi ne ya ce, "Hajiya, a yi mata haƙuri mana." Ummu da Abbu kuwa ba su ce komai ba. Ranar haka kowa ya fita harkata a cikin asibitin nan, sai hirarsu suke yi ba tare da sun saka ni a cikin hirar tasu ba. Haka yasa ni ma na kama bakina ba tare da na tsoma bakina a cikin hirar tasu ba. Dadi ne kaɗai ya kula na a asibitin. Haka muka koma gida ina mai cike da jin haushin yadda aka yi min a asibiti. Yaya Mus'ab kuwa tun bayan dawowar Yaya Faruk Kaduna bai kawo komai game da tahowarsa Kaduna ba. Ya alakanta tafiyar tasa ne da shirye-shiryen bikinsa da ya gabato. Suna yawan waya da shi jefi-jefi. A wayar da suke yi da shi ne ya fahimci Yaya Faruk yana cikin damuwa. Ganin bai faɗa masa ba yasa bai tambaye shi ba. Ya san wani lokaci Yaya Faruk yana da zurfin ciki, ba kowace matsala bace yake fitowa ya faɗe ta ba. Sai dai a kwanakin nan biyu idan ya kira wayar tasa ba ta zuwa. Hakan yasa yayi tunanin akwai abin da yake faruwa, saboda Yaya Faruk bai cika kashe wayarsa ba sai da babban dalili. Yau cikin sa'a yana kiran wayar ta shiga, Dadi ne ya ɗauki wayar ya amsa kiran. Bayan sun gaisa ne Yaya Mus'ab ke tambayar Yaya Faruk. Dadi ne ya faɗa masa rashin lafiyar Yaya Faruk da kuma kwanciyarsa a asibiti. Mus'ab ya yi wa Yaya Faruk fatan samun nasara. Ya sanarwa da Dadi cewa idan ya samu sauƙi a wajen aikin su zai zo ya duba shi. Nan suka yi sallama da Dadi. Tun bayan gama wayar su Mus'ab ke jinjina rashin lafiyar Yaya Faruk. Ya san dukkan abin da ya kwantar da Yaya Faruk a gadon asibiti to ba ƙaramin abu ba ne. Khadija ma a ɓangaren ta kwana biyun da ba su yi waya da Yaya Faruk hakan yasa ta shiga damuwa sosai. Tun bayan tafiyarsa Kaduna yakan kira ta su gaisa, ita ma tana ƙoƙarin kiransa su gaisa. Sai dai a kwanaki biyun ba ta samun sa a waya. Hakan yasa ta dinga tunanin rashin samun sa a waya ba lafiya ba. Gashi tana son tambayar Yaya Mus'ab ta ji dalilin da yasa ba ta samun sa a waya, sai wata zuciyar ta hana ta tambayar Yaya Mus'ab din. Yau Nana na zaune tana riƙe da Asim, ita da Anti Maryam suna hira. Yaya Mus'ab ya fito daga bedroom ya zauna. Kallon sa Anti Maryam ta yi kana ta ce, "Daɗin Asim, ya aka yi ne? Niga kamar akwai abin da yake damun ka." Nisawa yayi kana ya ce, "Na kira wayar Faruk ne kwana 2 ba ta shiga. Shine yau Allah ya taimake ni na samu ta shiga. Sai daɗin sa ya ɗauka yake sanar da ni cewa wai ba shi da lafiya har ma ya kwanta a asibiti. Na san duk abin da ya kwantar da Faruk a gadon asibiti ba ƙaramin abu ba ne. Shine kika ga hankali na duka ya tashi. Yanzu zan ƙoƙarin neman permission a wurin aiki ne sai mu je duba shi." Ya karasa maganar cikin damuwa. Anti Maryam cikin jimami ta ce, "Allah sarki Faruk, gashi biki na gabatowa ga kuma rashin lafiya. Allah dai ya bashi lafiya. Idan ka nemi excuse a gurin aiki sai mu je can Kaduna mu duba shi gaba ɗaya." Nana da ke faman yi wa Asim wasa ta tsayar da wasan da take masa tun san da ta ji Yaya Mus'ab na faɗin rashin lafiyar Yaya Faruk. Ai ji ta yi komai ya ɗauke mata, ta ji tana buƙatar ganin halin da Yaya Faruk yake ciki. Don haka ta ce, "Yaya Mus'ab, ni ma za ni idan za ku je," ta faɗa a hankali. Kallonta yayi kana ya ce, "Ke na banda abinki kina zuwa makaranta, ina za ki je?"
Ki bari idan mun je zan faɗa masa kina gaida shi. To yaya Mus'ab, ta faɗa a taƙaice, amma yanayinta ya nuna ba haka ta so ba. Hakan da Anti Maryam ta lura ne yasa ta ce, "Yaya Mus'ab, da ka ƙyale ta mun je Kaduna da ita, tunda ta nuna tana son zuwa. Ka san kuma Faruk ai mutumin ta ne." Murmushi yayi ya ce, "Shikenan, idan za mu tafi sai mu tafi tare." Tashi yayi ya fita yayin da Anti Maryam suka ci gaba da tattaunawa akan rashin lafiyar Yaya Faruk. Yaya Faruk kuwa sai da yi kwanaki 3 a asibiti sannan aka sallame shi tare da gindaya masa sharuɗa akan yadda zai kula da lafiyarsa. Yaya Faruk yana ƙoƙarin ganin ya kiyaye dukkan wani dokoki da likita ya gindaya masa. Hakan ne yasa bai cika son zama shi kaɗai ba saboda gujewa tunani. Hakan yasa ya samu sauƙi kan damuwar da yake ciki. Yaya Mus'ab sanda ya yi requesting permission aka bashi. Ya shirya da su Maryam da kuma Nana suka taho Kaduna. Nana kuwa wani irin daɗi take ji za ta zo ta ga jikin Yaya Faruk. Tun sanda ta ji labarin rashin lafiyar Yaya Faruk ta rasa sukuni. Sai yanzu da ta ga sun ɗauki hanyar Kaduna sannan hankalinta ya kwanta. Kasancewar gudun da Yaya Mus'ab ya yi yasa suka shigo Kaduna cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Yaya Faruk suna zaune a main palo suna hira da Anisa suka ji sallamar su Yaya Mus'ab. Anisa ce ta amsa sallamar da tashi ta buɗe musu ƙofa. Yaya Faruk ne yayi arba da su Yaya Mus'ab. Murmushi kawai yake yi ganin su Yaya Mus'ab ɗin. Bai yi mamakin ganin su ba, dan Daddy ya faɗa masa cewa Yaya Mus'ab ya kira wayarsa a lokacin da aka kwantar da shi a asibiti. Kuma ya san Mus'ab zai iya zuwa a kowane lokaci. Nana kuwa tunda ta yi arba da Yaya Faruk wani farin ciki ya kama ta ganin ya samu sauƙi, hakan yasa ta dinga sakar masa murmushi. Anisa ma murmushi ta sakar musu tare da yi musu sanda zuwa. Faruk ya ce, "Kanwata, har da ke aka zo Kaduna kenan, to sannun ku da zuwa." Ta ce, "Da ni aka zo, Yaya Faruk." Yaya Mus'ab ne cikin wasa ya ce, "Da yake ita kaɗai ka gani ko, ai dole ka mai da mu hoto ni da Maryam." Murmushi Yaya Faruk ya yi kana ya kalli Anti Maryam ya ce, "Madam, sannun ku da zuwa, kar mijin ke dame ni da ƙorafinsa." Dariya Anti Maryam ta ita ce, "Ai gaskiya ya faɗa, ya ga ka manta da mu ne sai 'yar ƙanwarka kawai da ka gani." Ya ce, "To ayi min afuwa madam, na amsa laifina duk da na san ba laifi na yi ba." Ta ce, "An maka afuwa, Faruk." Gaba ɗaya falon aka sa dariya. Karɓar Asim ya yi daga hannun Anti Maryam yana masa wasa. Anisa kuwa tashi ta yi ta je ta faɗa wa su Momi zuwan su Yaya Mus'ab. Kana ta wuce kicin ta samo musu drinks da kuma snacks kafin ta ɗora musu abinci. Gaisawa suka yi kana suka yi masa ya jiki. Amsa musu yayi da cewa jiki ai yayi sauƙi. Momi ce ta zo suka gaisa cikin walwala da sakin fuska. Bayan sun gaisa ne da tambayar ya mai jiki, ta karɓi Asim ta tafi da shi ɗakinta. Lokacin da Anisa ta gama girkin ne ta jera musu a dining. Zama suka yi dukkaninsu ana cin abinci ana ɗan taɓa hira. Bayan sun gama cin abincin ne, Anisa ta kai suna na ɗakinta don su huta. Shi ko Yaya Faruk ya tafi da Yaya Mus'ab ɓangaren sa. Suna shiga ɗakin Yaya Mus'ab ya ɗaure fuska kamar ba shi ba ne ya gama wasa da dariya a falo. Ganin haka yasa Yaya Faruk murmusawa ya ce, "Ya aka yi ne, Mus'ab?" In a serious talk Yaya Mus'ab ya ce, "To be serious, Faruk, ban ji daɗin abin da ka yi min ba, tun bayan tafiyarka nake sa ran kiranka saboda ganin yadda bikinka ya matso, amma baka kira ka ce min komai ba. Ashe har ciwo kai da ya sanadiyar kwanciyarka a asibiti. Da Daddy bai faɗa min ba, bai zama lalle ka faɗa min ba ko? Wai wani irin ciwo ne kai har ka kwanta a asibiti? Ga jikinka nan ma ya nuna, don har 'yan rama kayi. Faruk, na san duk ciwon da zai kwantar da kai a asibiti wallahi ba ƙaramin ciwo ba ne." Faruk ya ce, "Abin da ya sa ka ga ban kira ka game da maganar biki ba, babu buƙatar kiranka akan wannan maganar, saboda an fasa bikinmu ne da Fatima. Kwantar da ni da aka yi asibiti kuwa jini na ne ya hau." Yana gama faɗan haka ya fara danna wayarsa kamar ba shi ne ya yi maganar ba. Yadda Faruk ya yi maganar ya san ba wasa yake masa ba, ya san ma Yaya Faruk zolaya ba halinsa ba ne. Wannan maganar da Yaya Faruk ya faɗa na an fasa bikinsa ba ƙaramin girgiza shi yayi ba, ya san ba ƙaramin abu ba ne zai sa a fasa bikinsa. Ganin irin san da yake wa Fatima, ya ce, "An fasa bikin ka fa kace, Faruk, me yasa zaka haƙura da Fatima bayan ka san halin da zaka shiga idan har ka rasa ta?" Murmushin takaici Yaya Faruk yayi ya ce, "Ban damu da halin da zan shiga ba, Mus'ab, hukuncin da na yanke shine yafi sauƙi da ni da Fatima akan halin da za ta iya jefa ni nan gaba saboda ta ga ina son ta." Tunani ne kala-kala ya addabi Mus'ab, wani irin laifi na yi masa wanda zai sa ya fasa aure na bayan biki ya kusa? Kamar Yaya Faruk ya san tunanin da yake yi kenan ya ce, "Na san za ka yi tunanin me yasa na yanke wannan hukuncin ko? Mus'ab, zan yi haƙura da kowace mace idan har ta nuna akwai wanda take so, ko da kuwa santa zai illata ni. Hakan yasa na yanke hukunci na haƙura da Fatima, saboda yadda ta nuna za ta iya aikata komai in dai akan wanda take so ne. Kai kanka shaida ne na halin da na shiga a baya duk akan Fatima. A dalilin ta har na kamu da hawan jini. Kaga kuwa idan ba haƙura da Fatima na yi ba, za ta iya jawowa na faɗa cikin mawuyacin hali nan gaba." Nan Yaya Faruk ya warware masa dukkan abin da ya faru har zuwa lokacin da ya haƙura da ni da kuma halin da ya shiga. Ci gaba yayi da cewa, "Mus'ab, Na san na so Fatima sosai, sai dai a yanzu na haƙura da santa. Ban ce maka har yanzu babu sauran son Fatima a raina ba. Sai dai zan yi iyakar ƙoƙarina in ga na ajiye santa a gefe. Zan ci gaba da addu'a akan Allah ya cire min santa, ni ma na samu sauƙi a cikin zuciyata. Zan yi abin da Hausawa ke cewa idan so cuta ne, to haƙuri magani ne. Tausayin Yaya Faruk ne ya dabaibaye Yaya Mus'ab. Ji yake yi da yana da halin da zai cire Yaya Faruk daga halin da yake ciki da yayi. A maganganun da Yaya Faruk yayi a yanzu, ya fahimci cewar har yanzu Faruk yana so na, sai dai yana ƙoƙarin danne son da yake min ne saboda ya samar wa kansa mafita. Shi kansa Yaya Mus'ab ɗin ya ji haushin abin da na aikata, ya kuma goyi bayan rabuwa da ni da Yaya Faruk yayi. Wani tunani ne ya fara wanzuwa a zuciyarsa, sai dai baya so ya yi saurin yarda da wannan tunanin da yake zuwar masa. Cikin tausayawa Yaya Mus'ab ya ce, "Faruk, Allah ya zaɓa maka abin da ya fi zama alkhairi. Tabbas Fatima bata kyauta ba, ina so ka ɗauki hakan a matsayin jarrabawa. Sannan ka sa a ranka cewa abin da ya faru dama can Fatima ba rabanka ba ce, ka ci gaba da addu'ar neman zaɓin Ubangiji a dukkan lamuranka. Insha Allahu komai zai zo maka da sauƙi, ni ma kuma zan taya ka da addu'a." Murmushin jin daɗi Faruk ya yi, kana ya ce, "Na gode Mus'ab da shawarwarinka, kuma na gode da kulawarka gare ni." Ya ce, "Babu komai Birgediya, zan iya yi maka komai idan taya ka samun farin cikinka." Hira suka ci gaba da yi yayin da Yaya Mus'ab ya ci gaba da kwantar masa da hankali. Anisa kuwa suna can ɗaki suna hira da Anti Maryam. Jefi jefi Nana na sa baki a hirar. Idan ka gansu sai ka yi zaton sun daɗe ne da sanin juna. Da yammaci Yaya Faruk ne da Nana suke zaune a farfajiyar gidan suna hira. Nana ce ta tsira wa Yaya Faruk ido tana kallon sa. Har ido suka yi ta yi saurin sunkuyar da kai saboda kunyar da ta kama ta. Murmushi Yaya Faruk ya yi kawai domin wannan kunyar na daga cikin abin da ya sa Nana take ƙara burge shi. Ta ce, "Yaya Faruk, baka kai ni gurin Fatima na ganta ba." Ya ce, "Me yasa kike son ganinta?" Ta ce, "Ina so na ga amaryarka wacce kake yawan bani labarinta." Ya ce, "Zan kai ki gurinta ki ganta a matsayinta na ƙanwata, amma ba a matsayin matar da zan aura ba, dan nan da kwanaki za ta zama mallakin wani. Kin ga ai ba amaryata bace ko?" Ɗagowa ta yi tana kallon sa, saboda yadda maganar ta bata mamaki tare da girgiza ta. Ta san yadda Yaya Faruk ke yawan bata labari akan irin soyayyar da yake min. Yanzu kuma gashi yana faɗa mata cewa wai ba shi zai aure ni ba, wani ne zai aure ni. Jikinta ne yayi sanyi da jin wannan maganar da Yaya Faruk ya faɗa mata. A hankali ta ce, "Yaya Faruk, me yasa zaka fasa aurenta ka bar ma wani ya aure ta duk da irin son da kake mata?" Murmushin takaici yayi ya ce, "Khadija, Allah bai nufa daman matata bace, shi yasa aka fasa auren da ni. Ki taya ni da addu'a kin ji yar kanwata, Allah ya zaba min abin da yafi zama alkhairi a gare ni." Tace, "Insha Allah Yaya Faruk, zan taya ka da addu'a. Allah ya sa hakan shine zai fi zama alkhairi a gare ka." Yace, "Amin Khadija, na gode da addu'arki." Murmushi kawai ta yi, amma a ƙasar ranta tausayin Yaya Faruk ne fala cikin ranta. A yanzu ta fahimci dalilin rashin lafiyarsa yana da nasaba da fasa aurensa da aka yi da ni, duk da bai faɗa mata dalilin fasa auren ba. Ta alakanta hakan ba daga ɓangaren Yaya Faruk ba ne, ko kuma babban dalilinsa ne ya sa shi yin hakan har ya bar ma wani ya aure ni, duk kuwa da irin son da yake min. Haka dai suka ci gaba da hirarsu cikin nishaɗi. Kwana ɗaya su Yaya Mus'ab suka yi a gidan su Yaya Faruk, sannan suka koma Abuja. Kafin su tafi sai da suka yi exchanging number da Anisa. A kwana ɗayan da suka yi har sun fara sabawa, kamar wanda suka daɗe da sanin juna. Shi yasa da za su tafi sai da Anisa ta ji kewarsu. Su kansu sa Anti Maryam sun ji daɗin yadda Momi da Anisa suka tarbe su. Da za su tafi haka Dadi da Momi suka cika su da abin arziki. Haka suka tafi Abuja suna kewar junansu. Yaya Khalil ne ya je gidan sa Anisa don ya ƙara duba jikin Yaya Faruk. Sai da ya fara shiga ɓangaren Momi suka gaisa tare da tambayar yaya mai jiki, sannan ya fito ya nufi ɓangaren Yaya Faruk ɗin. Lokacin da ya shiga ɗakin, Yaya Faruk yana kishingiɗe yana hutawa, yana kallon labarai. Sallama ya masa, ya amsa masa cikin fara'a da sakin fuska. Bayan Yaya Khalil ya gaishe shi ne ya tambaye shi yaya jikin, amsa masa yi da cewa ai jiki da sauƙi. Sun ɗan taɓa hira, kana Yaya Faruk ya ɗaura da cewa, "Khalil, ka yi haƙuri da abin da Anisa ta yi maka, na san bata kyauta ba. In ban da abinta, ta yaya za ta kama ta yi fushi da kai akan abin da babu ruwanka a ciki? Ka san yarinya ce sai a hankali, har yanzu da sauran ƙuruciya a jikinta. Idan har ta maka wani abu to ka zo ka faɗa min, ni da kaina zan ɗauki mataki a kanta." Murmushi Yaya Khalil ya yi, kana ya ce, "Babu komai Yaya Faruk, ni ban yi fushi da Anisa ba, na san dukkan abin da ta yi tana da hujjar yinsa, na san za ta sauka daga fushin da take yi da ni, kuma na gode ƙwarai Yaya Faruk da kulawarka a gare ni." Suna cikin maganar ne sai ga Anisa ta shigo ɗakin haɗe da sallama, amsa mata sallamar suka yi, ta nemi guri ta zauna. Tunda ta gaishe da Yaya Khalil bata ƙara bi ta kansa ba, sai ma Yaya Faruk da ta ci gaba da yi wa magana.
Ganin irin kallon da Yaya Faruk ya watso mata ne yasa ta sha jinin jikinta, ta tashi ta bar ɗakin. Yaya Khalil kuwa ya ɗan jima a gurin Yaya Faruk, sannan ya fito ya yi masa sallama. Main falo ya dawo ya zauna, inda ya tarar da Anisa da remote a hannunta tana kallon TV. Ko da ya nemi guri ya zauna, bata juyo ta kalle shi ba, sai ma ci gaba da kallonta da take yi. Shiru ne ya ratsa a falon kafin Yaya Khalil ya kauda shirin da cewa, "Anisa." Jin kiran sunanta da yayi ne yasa ta juyo ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. Hakan ya ɓata masa rai sosai, yana ganin wannan yana daga cikin salon raini. Ya kira ta kuma tana ji amma ta yi masa banza. Don haka cikin ɗaurewar fuska ya ce, "Anisa, na san kin ji kiran sunanki da na yi, amma kika yi min shiru ko?" Ganin yadda fuskarsa ta canja zuwa ɓacin rai ne yasa jikinta ya yi sanyi. Ta san ita ma bata kyauta ba. Ta san Yaya Khalil yana da haƙuri sosai, sai dai duk ranar da aka kai shi bango bai iya ɓacin rai ba. Ta ce, "Ka yi haƙuri, Yaya Khalil." Ci gaba yayi da cewa, "Anisa, zan iya jurar komai a gurinki amma ban da raini. Na zuba miki ido ne na ga iya gudun ruwanki, sai na ga ke ɗin baki san haka ba. Anisa, ina yaban kyawawan halayenki, hakan yasa ne nake ƙara jin sanki a raina. Sai dai lokaci ɗaya kina so ki fito da wasu halaye da ba naki ba ta hanyar hukunta ni da laifin da ba ni na aikata ba. Babu yadda za a yi laifin wani ya shafi wani. Abin da yasa nake miki uzuri, na san kina yin haka ne don nuna jin haushinki akan abin da Fatima ta yi wa Yaya Faruk. Ban hana ki nuna jin haushinki ba ko kuma ɗaukar wani mataki akan abin da Fatima ta yi. Sai dai ina ganin idan kika tashi ɗaukar matakin bai kamata ki sa ni a ciki ba. Anisa, ke kanki shaida ce akan yadda kowa ya nuna ɓacin ransa akan abin da Fatima ta yi. Har yanzu Fatima ba ta wani sakewa a gida saboda yadda kowa yake nuna mata ɓacin ransa. Ina ganin tunda har Yaya Faruk ya ce ya haƙura da ita, ya kamata ke ma ki haƙura da wannan fushin da kike yi. Ko babu komai Fatima ‘yar uwarki ce kuma aminiyarki ce tun kuna yara. Ba wai ina faɗa miki haka ba ne don ki yafe wa Fatima don tana matsayin ƙanwata ba. Kawai ina faɗa miki hakan ne don na nuna miki cewa riƙo bai da amfani kuma ba shi da kyau a musulunci. Saboda haka zan bar ki ki yi tunani akan maganar da na faɗa miki. Duk hukuncin da kika yanke min za ki iya kira na ki faɗa min, ko kuma idan na zo sai ki faɗa min shawarar da kika yanke." Yana gama faɗa mata haka ya fita daga ɗakin. Tun bayan fitar Yaya Khalil daga ɗakin ta rasa sukuninta, ta san cewa yau ta kai Yaya Khalil ƙarshe, shi yasa ya nuna mata fushinsa. Bai kamata ta dinga yanke masa hukunci akan abin da babu ruwansa a kai ba. Ko shi wanda take yi a kansa ya ce ya haƙura, ta san idan har bata je ta ba Yaya Khalil haƙuri ba, Yaya Faruk zai iya yanke mata kowane irin hukunci. Ita kanta tana azabtuwa da irin hukuncin da take wa Yaya Khalil ɗin. Ya kamata ta je ta bashi haƙuri tun kan ya tafi. Ta san idan ya tashi yanke mata hukunci ita ce za ta sha wahala. Da sauri ta fito daga ɗakinta, ta same shi har ya shiga motarsa. Ƙarasawa ta yi gurin shi yayin da yake ƙoƙarin kunna motarsa. Ganin yana ƙoƙarin barin gurin ne yasa ta kira sunansa. Ya ce, "Ya aka yi ne?" Ta ce, "I'm sorry, Yaya Khalil, please forgive me." Kallonta ya yi yana ganin yadda ta mararrace fuska kamar mai shirin yin kuka. Amma duk da haka sai ya nuna mata kuskurenta saboda gaba kar ta sake. Ya ce, "Kin gama maganar ki? Dan so nake na wuce gida. Kuma ni ba haƙuri nace ki zo ki bani ba, cewa na yi ki shawarta da zuciyarki, duk shawarar da ta baki sai ki faɗa min." Wannan karan kasa daurewa ta yi, ba za ta juri fushin Yaya Khalil ba, ta san ta ɓata masa rai shi yasa ya yi fushi da ita. Hawaye ne ya fara zubowa daga idanuwanta, ta san Yaya Khalil ba zai juri ganin hawayenta yana zuba ba, zai yafe mata laifin da ta yi masa. Ta ce, "Yaya Khalil, dan Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru, na san ban kyauta maka ba, amma insha Allahu ba zan sake makamancin irin wannan laifin ba. Kai kanka shaida ne a irin san da nake maka, ba zan juri fushinka a gare ni ba. Please Yaya Khalil, ka tausaya wa 'yar ƙanwarka." Ba zai juri ganin hawayen Anisa ba, tunda har ta gane kuranta ta kuma ba shi haƙuri, ya kamata a ce ya haƙura. Shi kansa ba zai so su ci gaba da fushi da juna ba. Ƙasaitaccen murmushi ya sakar mata ya ce, "It's okay, my lovely sister and wife to be. Komai ya riga ya wuce, amma please ki kiyaye gaba. Ba zan so mu dinga samun saɓani da 'yar ƙanwata ba akan ɗan ƙanƙanin abu. Saboda haka ki goge hawayenki sannan kuma ki yi murmushi, kin ji?" Goge hawayen ta yi a lokaci ɗaya tana sakar masa da wani lallausan murmushi. Yadda suka fara yi kamar ba su ba ne suka samu saɓani, gashi har sun shirya kamar ba su ba. Sai da suka sha hirarsu kana yayi mata sallama ya tafi gida. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai ga shiri da Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White.